Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku je da dabbanin al'umma suke ci gaba da tara wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar maƙudan kuɗaɗe. A halin da ake ciki dai, ƙasar Libya ita ma dai ta ƙara turo wasu maƙudan kuɗaɗe ga gwamnatin ceton ƙasar. Haka zalika dai kuma za dai ku je da Abdurrahman Tchiani a karon farko kenan tun bayan hamɓarar da mulkin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum a Jamhuriyar Nijar. A karon farko dai sabon shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya fito har ya gana da jama'a da kuma naɗa wasu alƙalai guda 10 waɗanda za su dinga yankewa masu almundana da kuɗin ƙasa hukunci. Haka zalika dai kuma, kamar yadda kuke ganin wa'annan hotuna, su ne dai hotunan sauran kayayyakin sojojin ƙasar ta Faransa mazauna Jamhuriyar Nijar ake ci gaba da kwashe su. Haka zalika dai kuma za dai ku da rikicin manoma da kuma makiyaya ke ci gaba da ƙara tsamari a wasu yankuna na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
'Yan asalin Gudumariya da ke ƙasar Libya sun ba da gudunmuwa ta jikka 723.
A ci gaba da karɓar gudunmuwar 'yan Nijar, ko a ranar yau shugabar gidauniyar ta ceton ƙasa, Madam Burarraki Jarmakwai, ta karɓi wasu gudunmuwa da dama daga hannun 'yan ƙasa, kamar yadda za ku ji ta bakin Bizu Abubakar.
Daga cikin gudunmuwar da aka karɓa a yau a gidauniyar ceton ƙasa, ana iya lissafa wannan gudunmuwa ta 'yan Nijar da suke ƙasar Alman waɗanda suka kawo tsabar kuɗi miliyan 4 da jikka 50. Sannan aka karɓi gudunmawa ta ma'aikatan kamfanin Sopamin waɗanda suka ba da miliyan 2 da jikka 25. Sannan kuma wakilai na 'yan kasuwa na Tagabati da Madina sun ba da miliyan 1 da jikka 603 da dala 75. Ƙungiyar farar hula ta iya matan da suka tsaya tsayin daka domin ceton ƙasa da ake kira Mouvement des Femmes Engagées pour la Sauvegarde de la Patrie su ma sun ba da tasu gudunmawa ta miliyan 1. Sannan kuma Group Dandalin Gugurmaya sun ba da jikka 800. 'Yan asalin Gudumariya da ke ƙasar Libya sun ba da gudunmawa ta jikka 723. Sannan kwamitin ceton ƙasa na yankin Kawar a gundumar Bilma sun aiko tasu gudunmawa ta jikka 300. 'Yan asalin Nijar da ke garin Dananin a ƙasar Cote d'Ivoire su ma sun ba da gudunmuwa ta jikka 300. Ƙungiyar Le Combat du Peuple sun ba da jikka 230. Group Isaka Windiberi sun ba da jikka 225 da dala 100. Sannan 'yan kasuwa na Nouveau Marché sun ba da jikka 206 da dala 5. Ƙungiyar farar hula ta CTR Cadre de Travail na Reflexion sun ba da jikka 200. Ofishin darikitan gidan kallo Bubu Hamma na nan babban birnin Yamai ya ba da jikka 200. Ma'aikatan gidan kallon sun ba da jikka 92 da dala 100. Sannan masu aikin hannu da kuma kere-kere a gidan kallo na Bubu Hamma a nan babban birnin Yamai su ma sun ba da jikka 100 ta gudunmuwa. Haɗin gwiwar malamai na babban masallaci mai suna Sheikh Khalid Jibo, masallaci na nan babbar kasuwa Garan Marshe, sun ba da jikka 185 da dala 100. Group Thomas Politik sun ba da jikka 165 da dala 120. Ƙungiyar tattalin rayuwar karkara KTRT sun ba da jikka 100. Asusun tsimi da bashi na ɗiya mata da ake kira mai karaf sun ba da gudunmuwa ta jikka 100. Ƙungiyar haɗin kan 'yan adam sun ba da jikka 100. Ƙungiyar Santarap Niger sun ba da jikka 100. Group WhatsApp na Tondi Kwangiya sun ba da jikka 50. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin ɗiya mata saboda kyautata halin rayuwa Rezof sun ba da jikka 70. Wani talaki ɗan Nijar da bai so a bayyana sunansa ba ya ba da jikka 5. Sannan an kammala wannan karɓan taimako na yau ɗin nan ne da wata yarinya mai kimanin shekaru 7 cewa da Sadiya Amadu, wadda bayan ta rera sabon taken nan na ƙasa sai ta miƙa ta gudunmuwa ta dala 100.
Majalisar Ceton Ƙasa inda ta fitar da wata sanarwa domin jinjina ma gwamnatin ƙasar Mali bisa jan ƙoƙarin da ta yi na korar da 'yan ta'adda a Kidal. Majalisar Ceton Ƙasa tare da 'yan ƙasar Nijar suna taya ƙasar Mali murna sosai. A ci gaba da rangadin da yake yi na ganin sakamakon damunar bana, gwamnan jihar Dosso ko a yau ma ya kasance a gundumar Falmey da Bobai. Maimuna Sumana ta aiko mana da wannan rahoton daga Doso.
A cikin wannan ziyara dai da gwamnan jihar Dosso General de Brigade Iro Umaru yana nan yana ci gaba ne da gudanar da ziyara aiki a cikin gundumomi daban-daban Na gani da ido yadda damuna ta kasance a cikin wannan shekara da muke ciki, shekara 2023. Gwamnan jihar Dosso dai a lokacin da ya kasance cikin gundumar Boboye da Falmey ya saurari bayanai daban-daban a wurin wannan tare da tawaga kuma da ma'aikata masu kula da fannin noma. A cikin wannan gundumomi dai ana iya cewa alhamdulillahi, damuna ta bana dai an samu yadda ake so. Ko da ke a cikin wannan yanki na Falmey lalle an samu garuruwa wanda suka kai guda 33 wanda suka samu karamcin abinci a cikin garuruwa su guda 72 wanda ke cikin wannan gunduma. A cikin gunduma ta Boboye nan ma har yanzu muna iya cewa alhamdulillahi, kamar yadda cikin yanki na Falmey nan ma ana iya cewa wannan damana ta samu yadda ake so, tunda a cikin wannan garuruwa su guda 87 wanda su ne suka samu karamcin abinci a cikin garuruwa su guda 279 wanda ke cikin wannan gunduma tasu. A lokacin da gudanar da wannan ziyara sun bayyana mishi da cewa damana a cikin wannan shekara alhamdulillahi, kuma haka ne kuma farashin abinci a cikin wannan yankuna ana samun su daidai wadada a bisa a kasunnai. Gwamnan jihar Dosso Iro Umaru ya yi yabo sosai a dangance da wannan jawabai da aka bashi, kuma ya ƙara jan hankalinsu bisa kan abin da ya shahi fanni na tsaro, kuma da manufar da wannan babban majalisa na ƙasa wanda ake ce ma CNSP suka sa gaba, kuma da abin da ya shahi fanni na karatu, kuma da kokowar da ya kamata a yi na samun isasshen abinci a dangance da gudanar da ayyuka na noma rani. Cikin wannan ziyara aiki dai General de Brigade Iro Umaru ya samu labari na wani hwada da ya shiga sakankanin manoma da makiyaya, musamman wani garin Hulani wanda ake ce ma Barzil Daba. Wannan yana cikin karamar barikin Gillagi. Lalle lokacin da ya kasance wurin wannan banna an yi banna da dama, an samu mutum uku wanda suka rasa rayukansu, wa'annan duka makiyaya ne, kuma da mutum 14 wanda a cikinsu guda biyu wanda suka jikkata sosai, kuma dakuna wanda aka ƙone rumus su masu guda 37. Duka wannan ɓanna ne wanda ya kawo waɗannan da ya shiga sankakani wannan ɓangare guda biyu, ɓangaren manoma da ɓangaren makiyaya. Lokacin da shi kanshi wannan gwamnan jihar Dosso General de Brigade da yake tare da tawagansu sun kasance a wannan wuri, sun tabbatar da cewa wannan al'umma manoma wanda suke cikin wannan gari na Bosai da ya kabra wannan hada sakankaninsu da wannan Hulani ya ja hankalinsu sosai, ya tabbatar musu da cewa a wannan lokaci da muke ciki lokaci ne wanda an san da mutum ba ma kanshi shari'a, kuma duk abin da ya shahi irin wannan zituwa akwai magabata wanda ya kamata su ne su shiga sakankanin wannan ɓangare guda biyu. Mutuna muka da cewa dai lokacin da yana jan hankalin wannan al'umma ya ziyarci wuraren, musamman dakunan wanda aka ƙone da kayayyakin su wanda suka yi asarar su. Mutuna muka da cewa dai ziyarar aikin gada gwamnan jihar Dosso General de Brigade Ira Umaru ya isa wurin waɗannan al'umma wanda mutanen su suka rasa rayukansu, ya miƙa jiyayi da gaisuwa na magabata na wannan ƙasa, kuma da sunan su kansu magabata na wannan jihar tamu ta Doso. Kuma daga nan wannan tawagar tasu sun ba da taimako zuwa ga waɗannan da suka yi asara kuma da wanda mutanen su suka zikkata. An tattara kuɗi wanda ya kai jika 220 wanda tallabi ne wanda an ka ba wannan mutane wanda suka shiga cikin jiyayi. Kuma daga nan ya tabbatar da cewa mutanen ga wanda an ka kama mutum 44 wanda dukansu mutum 25 ɓangaren manoma ne, kuma mutum 19 wanda su ma ɓangaren makiyaya ne, duka an kai su ma'aikatan jandarmeri da ke gundumar Falmey, inda za su je su amshi kira da ɓannar da suka yi kuma da laihin da suka ma juna a cikin wannan zaman rayuwar tasu da ya zamanto dole ne su yi rayuwa tare, kuma ya zamanto su yi aiki tare, su zamanto uwa da uba da.
Masu sauraro, kun dai saurara daga can jamhuriyar ƙasar ta Nijar a irin ƙoƙarin gwamnatin ta jamhuriyar Nijar domin ciyar da ƙasar gaba ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, wanda suka haɓar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sai dai kuma da dai dubbanin al'umma wasu ganin suke fa har yanzu kamata ya sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da su koyi shi ma ya ci gaba da shakar 'yanci, ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda kowa yake ci gaba da al'ummarsa a cikin mutane. Sai wasu kuma gani suke fa kamata ya gurfanar da Muhammadu Bazoum a gaban kotu a bisa tuhume shi da bisa cin amanar ƙasa, daga bisani a yanke masa hukunci a tura shi gidan gyaran hali, tun da dai a baya yunƙurin guduwa. Matuƙar aka ce za a ci gaba da tsare shi aka, wataƙila ƙasar ta Faransa ba fa lallai ta ɗaga kafa ba, tunda ita dai ba ta da wani buri face ta ga ta koma kwasar ma'adanai a jamhuriyar Nijar irin su uranium da kuma sauransu. Haka zalika kuma dai an gano wani filin Jiragen sama a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda hakan dai matuƙar gagarumin tayarwa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum hankali, yayin da har aka fara kirari akan cewa ƙasar Amurka har yanzu dai tana ci gaba ne da cin amanar ƙasar ta Nijar, kamata al'umma su fara taka tsantsan. Haka zalika dai kun dai ji irin yadda sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka yi wa Mali godiya bisa wurin tabbatar da zaman lafiya a wasu yankuna. Haka zalika dai kun je yadda rikicin manoma da makiyaya ke ci gaba da ƙara tsamari a wani yankuna a jihar ta Damagaram, irin hadda dai yanzu dai tsakanin Fulani da makiyaya babu jituwa, kowane ɓangare dai suna da irin nasu laifuka. Masu sauraro dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto kan wannan labari da muka fito musu da su kai tsaye daga can jamhuriyar ƙasar ta Nijar.